Wane ne output devices? Menene aikinsu? Output devices shine duk wani abu da za ka yi amfani da shi domin fitar da abu da kwamfuta. A darasinmu na baya mun yi magana soft copy da hard copy. So abu output su suke fitar da soft copy, su suke fitar da hard copy. Menene hard copy da soft copy? Mun yi magana cewa duk abin da aka baka shi akan takarda ko kuma akan dukkan wani abu da ake iya printing a jikinsa, in ma yadi ne, in ma leda ce, in ma takarda ce, shine ake kira hard copy. Duk abin da aka fitar, aka riga aka buga, ko katin ɗaurin aure, su duk abin da ka gan shi a rubuce a jikin wani abu an kira shi hard copy, in dai printing aka yi daga jikin kwamfuta. So abin da yake ba da hard copy shine kamar printer da aka yi amfani da ita aka fitar da abu. Sai kuma soft copy, duk abin da kuma ka ji an ce mutum ko mutum ya ce ma da Allah ka turo min da soft copy, ko ka tura mai ta WhatsApp, ko ka tura mai ta email, ko ka tura mai ta duk wata hanya abu da zaka iya tura da wani sako a karanta shi a cikin kwamfuta ko a waya, shi ake kira soft copy. Shine wato ka tura da abu ta yanda abin da zai nuna ma gan shi abu a zahiri, wato kamar screen kenan, screen ɗin kwamfuta shi ake kira, shine za in ka duk abin da za gani akan screen ɗin kwamfuta shi ake kira soft copy. So shi ma screen is an output device. Sannan sai ka ce akwai kuma printer. Kowace irin printer da za ka yi amfani da ita ka jona a jikin kwamfuta ka fitar da abu, ita ma ana kiranta output device. Sai kuma speaker da za ka fitar, yanzu kamar yanzu da kake jin murya ta tana fita, to wannan shi ma output ne, ya fitar ma da wani abu da yake cikin kwamfuta, so shi ma output device ne. So duk abin da nake so a fahimta, menene output device? Duk wani abu da zai fitar maka da bayanai daga cikin kwamfuta, ko ka ji, ko ka gani, ko ka karanta, su ake kira output. Ko ka gani soft copy shine akan screen kenan, ko kuma ga hard copy wanda aka fitar a takarda ko kuma akan leda ko akan me da aka yi printing, shi ake kira hard copy. Wanda kuma ka gan shi akan screen shine soft copy. Sai kuma speaker shine yanda kake jin sound ko kiɗa ko wani abu, ita ma kaga ta fitar maka da abu. Sai kuma input device, duk abin da za ka yi amfani da shi ka shigar da abu cikin kwamfuta shi ake kira input device. Shine ya kama tun daga kan keyboard, shi kaga da akwai letters a jiki, akwai alphabet a jiki, akwai harfai A daga A zuwa Z, that is A to Z, ko kuma nambobi, ko kuma motsin rai, ko alamar ko kuma wasu control key, shine za ga an sa control, akwai alt, akwai shift, duk madannai dai da yawa a jikin keyboard. Sai kuma akwai mouse, shi ma mouse kaga za a ce ma click kaza, shi ma kaga ai umarni kake bata, command kake ba computer ta yi abu, shi ma kaga input device ne, abun ba da umarni ne a computer. Sannan akwai irin su joystick, irin kayan yin game, handle na game da zaka jona, shi ma kaga umarni kake bawa yan game din su ko kai bal ko kai wasanni. Duk abin da zaka ba da umarni a jikin kwamfuta ta aiki da shi, shi ake kira input device. Duk abin da zaka shigar da wani abu shine input device. Akwai kuma scanner, scanner da ake yin ɗaukan hoto ka tura shi zuwa cikin kwamfuta, shine kamar injin photocopy da ake gani. Sau da dama za ka je wajen photocopy ka ba da takarda, a ɗora ta akan gilas ya haska, sai ya fito da ita akan wata takarda. So ita ma kwamfuta, wannan scanner da kake gani, wannan injin photocopy, shi ma na'ura ce da take iya shigar da abu zuwa cikin kwamfuta. Wannan injin photocopy da kake gani ana iya jona shi a jikin kwamfuta, a ɗau hoton nan, maimakon ya fitar a takarda sai a shigar da shi cikin kwamfuta. Akwai software da yake kan kwamfuta, idan ka kira abu daga jikin injin photocopy sai ya shiga cikin kwamfuta, su ake kira scanners. Injin photocopy yana iya zama scanner, yana iya zama kuma printer. Inda kaga takardar nan ta fita, haka za a iya amfani da injin photocopy a fitar da hoto. Za a ga wasu da yawa suna da injin photocopy amma ba san cewa printer ba ce ba da za su iya jona a kwamfuta su. Ga sun sai injin photocopy daban, sun sai printer daban, su printing sannan zo su ta kama photocopy, bayan za su iya jona injin photocopy direct a jikin kwamfuta su ringa yin printing. Kaga an rage cost kenan, an rage kuɗi na yin wani abu, kuma za su iya amfani da injin photocopy nan su scanning hoto a shigar da shi a zuwa cikin kwamfuta. Insha Allahu, kana so ka ringa bibiyan dukkan abin da muke yi, sai ka yi subscribing a tashar mu ta Smart Life TV da take kan yanar gizo, wato YouTube channel shine Smart Life TV. Bayan ka yi taɓa subscribe, sai kuma ka taɓa ƙararrawar da take gefe domin samun sako. In ka taɓa ƙararrawar za ta buɗe maka, za ka ga all notification. In ka taɓa all notification, baka buƙatar duk sanda ƙara ganin abu sai ka taɓa. Duk sanda muka ɗora sabon darasi, insha Allahu za su nuna ma ko za su sanar da kai